Ga shi kuwa Alhaji Suleiman MD ya shigo cikin shirin ne da yin kira ga masoyan wazirin na Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, da cewar su rungumi kaddara da ta afka musu a wannan shari'an da daman ita ne kawai ta rage musu. Amma dai a matsayinsu na masoya tsohon mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya Alhaji Atiku Abubakar wazirin na Adamawan, fatan su shine Allah ya ara musu tsawon rai domin ganin shekara ta 2027 a duniya, a cewar MD ɗin.
To, da farko muna cewa qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da muka ji ba wai magoya bayan Atiku Abubakar ba, magoya bayan Najeriya mun ji takaici, magoya bayan Najeriya kuma mun yi jimami, magoya bayan kuma ya kasance Najeriya wanda suke son Najeriya ta samu ci gaba, gaskiya mun yi bakin ciki kan ba abin da za mu misalta illa haka. Dan dalili da yasa ba wai maganan koran karan a Atiku shine ya kasance a babu a Najeriyan kanta tukunna, mahangan da ya kasance ake hangawa Najeriya ke kasance ta da fada a cikin kwata. Saboda haka mu abin kuma an ce kaga kotun koli, Supreme Court, ita in ta magana sai dai kowa ya ce ya gamsu ma baka gamsu, an ce daga ita sai Allah ya sako. An ce kotun koli kenan, daga ita in ta magana ba sai dai ka ce Allah ya sa. To mu abin da muke magana a kai, na farko dai dama Atiku Abubakar ya shigar da kara ne saboda Najeriyan ta fita daga cikin matsalan halin da take ciki, ko kuma a'a yanayin da ya kasance al'umman duniya suke kallon Najeriya a ciki, ko kuma a'a su kansu shugabannin ƙasashen duniya da suke kallon akan cewa Najeriya kamar ba halattatta ba, ko kuma Najeriya shugabannin kamar mutane ne wanda ya kasance sun shiga ta wani hanya wanda ba halattattu ba. To wannan dalilin da ya iya kasancewa aka shigar da mai girma Atiku Abubakar ya shigar da kara saboda kalubalantan sahihancin shi zaɓen, sahihancin shi shugaban kasan, sahihancin akan cewa Najeriya yanda abubuwan yake tafiya. To ita kuma kotun koli ta zo ta tabbatar akan cewa ta tabbatar duka daidai ne. To mu babu abin da zamu iya cewa a ciki, sai dai mu ce kawai wannan lamari mun riga komai zamu mun riga mun bawa Allah. Shi kuma mai girma Atiku Abubakar, Allah ya kara bashi haƙuri da jurewa na irin wannan yanayin da ya iya kasancewa ya fuskanta. Kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya sai dai mu ƙara ba su haƙuri da jurewa na irin yanayin da suka tsinci kansu a ciki. Saboda haka duk mutumin da ya kasance Najeriya ya tabbatar har ga Allah ya tsinci kansu a cikin yanayi na kiɗima, yanayi na juyayi, yanayi akan cewa na baƙin ciki, yanayi na ɓacin rai. Saboda haka muna cikin sa kuma muna cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Kuma da ikon Allah mu mun faɗa 227 in Allah ya da mai girma Atiku Abubakar ba zai ƙara ƙasa a gwiwa ba, zai ƙara fito, kuma 'yan Najeriya za su ba shi goyon bayan da ya kamata. Saboda haka na faɗa mun ƙara faɗi, in Allah ya da 227 ɗin nan, in Allah ya yarda mai girma Atiku Abubakar zai ƙara fitowa ya kuma tsayawa takara, kuma in Allah da kuma Allah zai kuma bashi nasara. Saboda haka duk wannan kutungwilan da wannan irin abubuwan yadda aka fito da shi da makirci da sauransu ba zai karya gwiwar shi Alhaji Atiku Abubakar ba. Ai duk gidan da ka sani kana yi a gidan, satan da ake yi baya hana akan cewa mai gida ya tashi daga gidan saboda ana mai sata, sai dai ya zame mai taki wannan. Saboda haka mai girma Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, yan Najeriya suna son sa, yan Najeriya suna kaunan sa, yan Najeriya kuma suna ci gaba da bashi goyon baya, kuma yan Najeriya suna ci gaba da mai addu'a. Kuma in Allah ya yarda, da ikon Allah, kuma in Allah ya yarda Atiku Abubakar Wazirin Adamawa 227 ɗin, in Allah da zai ƙara tsayuwa zaɓe, kuma da ikon Allah kuma zai ci shugaban ƙasa. Saboda Allah ke bada mulki, ko wasu suna so ko ba sa so, ko mai kutungwilan su, ko mai munafurcin su, ko mai bakin cikin su, ko mai hasadan su, ko mai kiyayyen su, Allah ne muke roƙo ba Atiku Abubakar, kuma Allah zai bashi saboda kyakkyawan manufan Atiku Abubakar, saboda kyakkyawan burin Atiku Abubakar, saboda kyakkyawan akan cewa yake son Najeriya, ya ga Najeriya ta riga ta zama guri wanda ya kasance abin alfaharin al'umma. Saboda ƙasashen duniya ma sai alfahari da Najeriya, amma kai co Allah ya riga bamu wasu mutane wanda ya kasance ba masu ƙaunar Najeriya ba. Kai co Allah ya bamu wasu mutane wanda ya kasance kansu suke so. Kai co mutane da ya kasance su kuma akan cewa kullum burin su sai dai su gina kansu ba al'umma ba. Kullum kuma burin su akan cewa jama'a suna cikin wahala ko bakin ciki, su wannan ba abin da ya shafe su kai bane. Saboda haka duk mutumin da ya kasance a yanzu samun akan cewa kotu ta kori karan shi mai girma Atiku Abubakar, sannan ta zo ta jaddada nasarar shi a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. To duk wanda ya kasance dan Najeriya da ya kai dan Najeriya, na tabbatar har ga Allah Kotu ne ta riga ta bayar, amma na tabbatar bakin ciki da ɓacin rai yana cikin rayuwarsa. Mun san kotu ne ta riga ta ayyana shi, kuma kotu na ƙarshe. Mun san ba dan Najeriya da ya kasance mu muna cikin farin ciki ko jimami, babu shi. Ko dan Najeriya yana cikin jimami da bakin ciki a cikin abin da ya faru. Saboda haka wannan abubuwa, Allah ka tabbatar da Atiku Abubakar haƙuri da jurewa, Allah kuma ya kasance kai mai tanaji na alkhairi a cikin rayuwarsa. Saboda haka wannan babu gudu babu ja da baba, kuma fasawa za a yi ba.
To Haji Suleimanu, ganin cewa a baya an yi ta jawo hankalinku da ku janye wannan ƙararraki din, ku dawo a yi tafiya tare, gashi dai ƙarshen tuka-tuka tik yanzu. A me za ka ce, kun yi nadamar rashin janyewar ko kaka?
Wallahi ba mi ladama ba, ba mi ladama ba. Muna nan tsaye don menene? Duk ɗan Najeriya da ya san ɗan Najeriya ne, mun tabbata har gobe ya riga ya san abin da ya faru. Duk kuma ɗan Najeriya da ya san ɗan Najeriya ne, ya san Atiku Abubakar ya jajirce akan manufofinsa, akan kuma tsayawa don ya san ɗan Najeriya nan ya riga ya samu yancinsa. Duk ɗan Najeriya da ya san ɗan Najeriya ne ya tabbatar Atiku ya yi iya ƙoƙarinsa, iya ƙoƙarin da ya kamata ya yi don yadda ya kasance ɗan Najeriya ya samu nasararsa ya tabbata, zaɓensa halattacce ya tabbata, nasararsa halattacce ya tabbata, sannan kuma ya kasance ya bawa wanda shi yake so a ransa da ƙaunansa, ya riga ya bashi ƙuri'a. Atiku Abubakar ya yi wannan daidai ƙoƙarin. To kuma tun da ya kasancewa akwai abubuwan da ya kasance da ƙarshe yanzu kotu ta zo ta nuna akan cewa wannan abu bai yi ba, to saboda haka duka mun riga mun fawwala wa Allah, mun riga mun bawa Allah, kuma Allah shine shugaba, kuma Allah shine ya kasance yake shine malikal mulki, shi yake ba da mulki kuma yake ba wanda yake so, kuma yake karɓa daga hannun wanda yake so. To muna roƙon Allah ya kasance tabbatar da Atiku Abubakar shugabancin ƙasar Najeriya, kuma 2027 ɗin da ikon Allah Atiku Abubakar zai ƙara tsayuwa, ba fashi, ba gudu, ba ja da ba. Ko da makiri za su ci gaba da makirci, ko da munafukai za su ci gaba da munafurci, ko da kan cewa miyagu za su ci gaba da aikata abubuwa marasa kyau na mugunci tukuna, saboda haka ba zai hana Atiku Abubakar ya tsaya ba. Kuma mu ba zai hana magoya bayan Atiku Abubakar ba mu ci gaba da goya mai baya ba, ba zai hana mu kuma mu 'yan Najeriya mu ci gaba da zaɓen Atiku Abubakar ba, ba zai hana mu 'yan Najeriya mu ci gaba da ba Atiku Abubakar goyon bayan da yake da buƙata a rayuwa ba, saboda mun tabbatar buƙatar sa al'umma, kuma san ci gaban sa al'umma, kuma al'umma yake sanya ya gace maka. Saboda haka ba za mu fasa ba mu. Saboda haka wannan abu, saboda haka mu 'yan Najeriya za mu ci gaba da gwagwarmaya, mu 'yan Najeriya za mu ci gaba da tsayuwa mu tabbatar Najeriya ta inganta, kuma Najeriya kuma ta samu ci gaban da al'umma suke da buƙata, ba wai irin wanda wasu suke neman su mai da hannun agogo baya ba.
Ganin cewa wasu na hasashen kamar lokaci ya ƙure muku a wannan tafiya da kuke ciki, ku kuna harin shekara ta 2027, kamar wasu sabbin yayi za a yi ba ku ba yanzu kamar.
A kamar yaya lokaci ya ƙure mana? Kamar yaya? Wanda yake ba da mulkin ne sai ba zai ba mu ba, ko kuma wanda ya kasance shi yake tabbatar da mulkin shi ne sai ba zai tabbatar mana ba? Allah ke bayarwa, Allah kuma ke yi. Saboda haka har yanzu a gurin Allah muke nema. Saboda haka kuma babu duk wani wanda yake tsaya ba mu ce wani kare zai ba mu. Saboda haka su ma wanda suke ganin su da ƙarfin gwamnati suke kwata, su ma suna tsayuwa, ballantana mu da kasance muka dogara da Allah, ai ba za ka hada ba. Atiku Abubakar ya dogara ne da Allah, Atiku Abubakar kuma ya dogara akan to Allah ke bayarwa, kuma Allah ke yi, kuma Allah ke cika burin dan adam. To saboda haka balantana wanda ya kasance su suke ganin kuma ƙarfin mulki ko ƙarfin gwamnati suke kwata da shi. Saboda haka babu, muna nan daram, tsayuwa kan za mu tsaya 2027 da ikon Allah Atiku Abubakar zai ƙara tsayuwa zaɓe. Saboda haka babu gudu babu ja da babu ikon Allah. Kuma duk ɗan Najeriya da yake kishin Najeriya, mun tabbatar har ga Allah zai goyi bayan sa. Duk kuma ɗan Najeriya da yake da kyakkyawan manufofi da kudurori masu kyau wanda yake son Najeriya ta zama ingantaccen Najeriya, wallahi zai goyi bayan Atiku Abubakar. Kuma muna nan tsaye, kuma Allah da kuma za muna nan za mu ci gaba da fafutuka akai, sai mun tabbatar Najeriya an wa al'ummar Najeriya adalci, sai mun tabbatar kuma an taimaki al'ummar Najeriya, sai mun tabbatar talaka sai ya kasance ya amfana da Najeriya. Shine fatan mu kuma shine abin da muke ciki.
So me sakonka daga ƙarshe ga al'ummar jihar Adamawa da ma Najeriya baki ɗaya?
Sakona da nake da shi, dukkan inda suke 'yan Najeriya, magoya bayan Atiku Abubakar, magoya bayan Najeriya, wanda suke son Najeriya da ci gaba, muna daɗa ba su haƙuri da su yi haƙuri da juriya da sauransu. Saboda haka nasara na Allah ne, saboda haka Allah kuma yana iya jarabtar bawansa a duk lokacin da yake so. Saboda haka wani samun yana iya zuwa yana nesa, wani samun kuma a kusa kusa yake. To saboda haka shi yasa muke daɗa roƙon al'umma kowa da kowa, saboda haka magoya bayan shi Atiku Abubakar da su yi haƙuri, da su yi haƙuri, su kai zuciya nesa, kuma Allah ke ba da nasara, kuma muna sa rai a gaban Allah yadda za mu ƙara nema, kuma Allah zai ba mu nasara. Saboda haka Allah ke bayarwa, kuma Allah ya kasance ya ba Atiku Abubakar juriya da haƙuri akan abubuwan da ya faru. Saboda haka azalimai kuma da ikon Allah ba za su taɓa nasara ba. Ba inda babu wani azalimi da ya taɓa cewa shi yayi nasara saboda zaluncinsa, babu wani mugu da ya taɓa cewa shi yayi nasara saboda Muguncinsa, babu wani munafiki da ya taɓa cewa yayi nasara saboda munafircinsa, babu wani akan cewa mutane mutum makitaci wanda ya ce zai da kiyayyen da yake nuna al'umma ko kuma saboda wani munafircin da yake nuna al'umma akan cewa ya ce yayi nasara. Ai ƙarfin gwamnati ko da na Amurka ne yana karyewa, balantana na Najeriya. To haka mu abin da muka tasa, mun tasa akan cewa Allah ya mana maganin dukkan wani munafiki, Allah kuma ya mana maganin dukkan wani wanda ya kasance wanda yake da wani niyya ko kuma kuduri dan ya ga ya karye tafiyan Atiku Abubakar. Shine fatan mu kawai.
Alhaji Suleiman MD kenan da wannan jawabi nasa da ke nuni da cewar har yanzu a takarar tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da sauran kallo.